ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 5 ko ga watan Jumada Athaniya, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 1 shekara ta 2022. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba, wato hadisai ingantattu akan falalar sahabban Annabi. Sannan ina jin har yanzu muna cikin falalar sahabi na biyu, wazirin Annabi na biyu ko shine Umar, ko Umar al-Faruq, Umar ibn al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhu. Haka ne ko? Muna cikin falalar sa har yanzu ko? Mun kusa da karasawa. Za mu tashi wani babi da malamin ya kulla mana, shine Umar. Wata falala ce ta sa sai na Umar awwalu man dawwana dawawina ko man dawwana diwana lidiwanin lil muslimina. An gane can ko jahiliya ko kuma wasu dauloli da suka ainihin daɗe suka ci gaba sosai, an gane irin su Farisa, duk suna da waɗannan diwanai. Amma dai mu a musulunci, an gane, ba a san shi ba, sai da na Umaru shi ya fara ƙirƙiro shi don maslahar musulmai. Shine awwalu man dawwana diwana, wanda ya buɗe fayil. In an ce diwana, buɗe fayil a rubuce sunayen musulmai gaba ɗaya. Shine kamar da ake cewa election member, election member ake cewa yanzu. Eh, ban ji ba. A ba shi ba, irin abin da ake na rubuce 'yan ƙasa, population a census da ake yi na ƙasa gaba ɗaya. Wannan musulunci ne malam ya fara, su kansu Turawan suka gani a wajenmu. Shine al-ihsa'u, a irge mutanen garin duk a rubuce su, sannan a zo a rubuce waɗanda suke muhajirai, a rubuce ansarai, a rubuce duk wanda ya fita yaƙi. In za ka fita yaƙi, a ware diwanin wannan mayaƙa ne, mun tura mutum 1000 yaƙi, da wane da wane da wane, duk an san su, don a rinka yanka musu wani allowance. Ina fata an gane da aka sani. Sai da na Umar ne ya fara mala. Don Allah ana gane wannan abu ne wanda har yanzu gashi nan ya ci gaba, an gane duniya ta ɗauka, musulman da wanda ba ma musulman ba. An kiyaye da kyau ko? Wannan a ware fayil fayil daban, wannan na kaza ne, wannan na kaza ne, wannan na kaza ne. Malam sai da na Umar ne ya fara. Ana ganewa? Shine ma'anar awwalu man dawwana diwana li diwanil muslimina, diwani na musulmai da ya ware. Qala Sadu Ibn Sa'din rahimahullahu, ya faɗa a cikin littafinsa Dabaqatu, sufuli 10 ne. To a cikin sufuli na uku shine wannan karan da ya nuna ma, ina fatan an gane, ko kuma sufuli na ɗaya a cikin waɗannan shafukan, ina fatan an gane, na ainihin ɗari gashi nan ɗari biyu ko da arba'in da ashirin da huɗu da bakwai zuwa da takwas. أخبرنا يزيد بن هارون قال حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة، دقى أبي هريرة، أنه قدم على عمر من البحرين. شيني أبو هريرة دين يداو دقى بحريني، ya zo wajen Sayyidina Umar daga Bahrain ya dawo. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce falaqituhu, sai na gamu da Sayyidina Umar fi salatil isha'i al-akhirati, a sallar isha ta ƙarshe. Ita ce ta ƙarshe, akan kaddara kamar ka ce sallar asuba ita ce ta farko kenan ko sallar isha ita ce ta ƙarshe, ai a wuni an gama. Yace fa sallamta alaihi, sai ne sallama ga Sayyidina Umaru. Fasalani anin nasi, ya tambaye ni a kabaro mutane, shugaba kenan na gari, tambaye ka ya halin mutane, ya mutanen garin suke ciki. Malam shugaba na gari ya ringa bibiyar yadda mutanen dukkan ainihin state state din da yake mallaka. Yi ma wannan wani state ne daga cikin garuruwan da Sayyidina Umar yake ƙarƙashin sa a lokacin yana amirul mu'minina. Fasalani anin nasi, ya halin mutane. Kaga ba abin da ya dame su da halin ku, ya halin mutane a garin Bahraini. Sun maƙala li, sannan ya ce da ni ma za ji ita bihi, me ka zo da shi? Da tun da ya ga ya zo wata ila haraji ya kawo, an gane ko ta ganima ce da aka samu, don akan karɓa haraji ne a wajen kafirai, ba a karɓa haraji a wajen musulmai ba. Yanzu ne aka kirkiro a ringa karɓar. Asalin karɓar haraji idan mu ma musulman ya halatta karɓa idan da masalahar karɓa, babu kuɗi, ko ba haka ba ne? Da me za a aiwatar da ayyuka na gwamnati, ko za ku tattaro ku ringa bayarwa a taimaka. Amma haka kawai da kuɗi kuma, a'a, kafirai ake tambaya. Mu yanzu kafirai ne da babu da su, ko ba haka ba ne? Tunda ba ku je kun yi sulhu ba, an ce ko ku musulunta ko kuma a bakku cikin addinin ku, me za ku ringa biya?
Sai ku ringa ba da haraji. An yi sulhu kenan, an gane ko? To duk kafaran da aka yi sulhu da su za su ringa ba da haraji. Kaga gwamnatin musulunci ta samu shiga ko? Ana samu kuɗin shiga. To yanzu babu, a wajen ku za ta za. Me ka zo da shi? Kala sai ce ji'tu bi kamsati mi'ati alfi dirhamin. Kaji ba, na zo da dirhami ɗai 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 500,000, 100,000 har guda biyar na zo da su. Kala ya ce kai, bai taɓa jin kuɗi irin waɗannan ba sai na Umaru. Ka ji fa a zamanin da yanzu ya kaga ko miliyan ba su kai ba ko 500,000, dirhami dubu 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 ɗari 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 har guda biyar, kaga ko miliyan ba su kai ba. Amma sai na Umaru sai gigita, bai taɓa jin kuɗi irin waɗannan ba. Hallata dare ma ta ƙulu, kai ka san me kake cewa kuwa? Ka san me kake faɗe? La ilaha illallah. Yau da sai na Umar zai zo yanzu ya ji ana b b b b ba m ba, biliyan, ko ya ji ana t t t t trillion, sai ji ana trillion, ana b b billion, ba m ba ko? La ilaha illallah. Da sai na Umar ya ce bari in koma. La ilaha illallah. Ka san me kake cewa? Kuntu, sai na ce ƙwarai kuwa, ji'tu bi kamsati mi'ati alfi dirhamin, na zo ne da kuɗi dirhami malam 500,000 na zo da su. Kale ce kai ma za ta ƙulu. Kaji ba malam, abin da ya buga makai, billahi lazi bai taɓa ganin kuɗi irin su ko ya ji irin su ma. Malam kaga aka mu sana gaya ma malam da suka ba Allah sai Allah ya kawo musu duniyar. Na ga muku ko aji mun yi karatun nan ko Imam Bukhari yayi babin albarkar arziki, albarkar dukiyar sahabbai. Wallahi da suka bi Allah ba wata sana'a da ƙarfi da suka ringa yi, yaƙi kawai. In an je an yi yaƙi, abin da aka samu na ganiman nan shi suke jawala wallahi sai Allah ya sa masa albarka. Allah ya sa masa albarka. Malam bai taɓa jinin kuɗi irin waɗannan ba. Kai ka san me kake cewa kuwa? Kala Abu Hurairah ya ce he na ce bari in magwari gwari, he na ce mi'ata alifin 100,000, mi'ata alifin 100,000, mi'ata alifin 100,000, mi'ata alifin 100,000, mi'ata alifin 100,000. Ne magwari gwari ina lissafawa da hannuna hatta a adattu hamsan, sai na irga biyar, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000 da su na zo. Nawa kenan? Biyar. Ne magwari gwari. La ilaha illallah. Kuna ji ba? Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Qala sai na Umar ya ce innaka na'isun, gengedi kake ta muka huta. La ilaha illallah. Ga din da bai yadda ba. Na'isun daga na'asa ne ko? Na'isun, gengedi kake. A tunda ya ga dare ne ba ya ce ma bayan sallar isha'i ba. Akwai dan bacci da ya dame ka, farji ila ahlika fannim, tafi iyalinka ka kwanta, bari sai gobe ta mun tattauna. La ilaha illallah. Jama'a dan Allah ku ringa jefa karatun nan da kyau. Ba su kai miliyan 1 ba ba, dan dubu so dubu ba shine miliyan ba. To ba ce mai yayi dubu so dubu ba, kawai 500,000. Mallam yanzu kaga ba kuɗi ba ne ko? A yanzu a ce kana da wani 500,000 nawa ne? Ba kuɗi ba ne malam. A ce kana da miliyan 100 ma yanzu ba kuɗi ba ne, talaka ne a wajen wani gari. An ce yana da trillion, yana da biliyon, biliyan dubu haka zaka da an ce trillion 1 kenan ko? Sai na Umar ya ƙi yadda, ya ce tafi ka je ka kwanta cikin iyalinka ka huta. Fa iza asbahta, idan ka wayi gari, fa'atini, ka zo mun sai mu tattauna. Fa qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce fa ga dauta ilaihi, na duka sammako na zo mar. Fa qala ya ce ma za ji ta bihi, da me ka zo jiya kace? Qultu, nace ji'tu bi kamsin mi'ati alfi dirhamin, ya ce na zo da kuɗi zunzurutu 500,000. Qala Umar, Umar ya ce ɗayyibin kuma duk tsarkakakku kuɗi ne na halali. La ilaha illa Allah. Ku ringa ganewa, ku ringa ji ba kuɗi na halali. To bai taɓa ganin kuɗi na halali kamar haka ba, tsabagen masu yawa haka, kuɗi kuma na halali. Qultu na'am, ya ce ƙwarai, la a'lamu illa zalika, iya sani na na halali ne. To kuɗin da aka karɓo su na ganima ko kuɗin da aka karɓo su na haraji na halali ne mana. An gane ba musulmai aka matsa ba, ba dukiyar wani aka je aka kwato ba. Yanzu gurin duk kuɗin na kuma rana ya ga na gamje gamje ne, na haramun ne malam. Da haka aka hada an cuci wancan, an zalunci wancan, an ƙwace fulotin wancan ko an ƙwace filin wancan, an gane kantinan su wani an ruguje an ƙwace, wa iyazu billahi. Da haka ba gyara hada kuɗin duniyar nawa take mala. Ina gani billahi allazi sai an mutu kaji, sai ma na rantse ma in ce ma sai an rufe sabi, wata ila ne ya kai shakku in ce ma billahi allazi sai an hisabi.
Amma na ce ma billahi sai an mutu, sai an ce malam me na rantsuwa, waye bai gana mutuwa ba? Amma hisabi he nan gaba ko? Shikenan in ce ma wallahi sai an hisabi, amma na janye rantsuwa ta akan wallahi sai an mutu ma ko? Na rantsi na janye dan kaga an mutu, babanka ta mutu, babanka ya mutu, ko wanka ya mutu, kullum kuma kana gani ana mutuwa, kai ma yif gashi babban malamin ya mutu, ci aka je aka shi asibitin. Kaga satin da ya gabata lafiya salau garau da shi, ko ba haka ba ne? Garau da shi, lafiya lau. Kila sai yanayi na dan rashin lafiya ta ajali ne da gaggawa ya zo, in ya zo haka yake, ko da ciwo ko ba ciwo, yif sai ka ji ya zo, ya gaji an ɗiba yi a guje, ya za a tarara, ba zai taru ba, ko ba haka ba ne? Wallahi ba zai taru ba, ya gaji an ce sai an mutu an gama. Kaga babban malami ya mutu wanda ake ji da shi a duniya, babban mai kuɗi, mai kuɗi na ƙarshe ya mutu wanda ake ji da shi a duniya, babban basarake, ko an gane, babban azzalimi na ƙarshe a duniya ya mutu, ko shikenan dai gari annabawa duk babu su yau, salihu na duk babu su yau, ko amma duk da haka ka kafe ka ci gaba da zalunci, ai akwai gaba da ta shaidan. Allah ka tsare mu, Allah ya kare mu. Yace a iya sani na ya amiral mu'minina, na halali ne kuɗin nan. Faqala lin nasi, sai na Umar ya faɗa ga mutane, ya ce innahu qadima alaina malun kasirun, kai dukiya mai yawa, kaji 500,000. Sai na Umar yana ambatanta dukiya mai yawa, a zamanin bai taɓa ganin ta ba, taɓa ganin an sami irin kuɗi wannan ba malam. Dukiya mai yawa, ya tara mutane ya ce kai dukiya mai yawa ta zo, fa in shi'tum anna udda lakum adada wa anna kiluhu lakum kaila, idan in kun so zan ringa irgawa, a irga, a irga muku kuɗin nan a baku, ko kuma a rinka auna kuɗin, la ilaha illa, a rinka auna shi ana baku. Kaji malam ya ce aje a kai baitul mali ya ringa dan zara, ko da suke aje a damfare su a ringa dan zara, shi kadai zai cinye, shi kadai zai ringa mutsakawa yana bulbuli da shi. Wayyo malam, tsutsa za ta mora, za ta sharba, ba kai kaɗai ka ci ba, kai kaɗai za ka sha wahala, ina ruwanmu, ko ba ka ba ne, wallahi kai kaɗai za ka sha wahala. Ka ji fa ya ce zan irga irga in baku, ko a auna a baku. Faƙala rajulun, sai ainihin wani mutum ya ce ya amiral muminin, ya amiral muminin, inni qad ra'aytu haula'i al'ajim, ni na ga waɗannan mutane waɗanda suke baibayi ba larabawa ba, mutanen Farisa yake nufi, mutanen Iran yake nufi, Iraki, an gane ko, da su irin su ainihin wato Rum. Ni na ga yudawwanu na diwanan, su sukan ware su diwani, ka ji asalin diwani, zan ce ma su Laraba ba su san shi ba, amma mutanen da suka daɗe a duniya suka waye tun talatar irin Iraki ɗin, an gane, irin su Farisa, an gane, irin su Rum, su duk suna da wannan diwanin. Ce na ga suna da diwani, warewa ake a rubuce sunayen mutane, ina fata an gane shi. Kuma sai tunanin kawai za a yi zaruruga, ko ba haka ba ne, kawai ka zo a baka, wataƙila ya kai zagayawa maka da ba baka yi ko, amma in aka yi diwani fa a rubuce sunayen mutane, ko an bashi a yi tik, ko an san an bashi, ko an bashi a ce ko sa hannu, ko kuma a'a ana irgawa, ana lissafi, an san wani, an san. Ya kamata mu ɗau wannan shawaran mana. Yudawwanuna diwanan yutuna nasa alaihi, aka rubuce sunayen mutane komai, in an rubuce a lissafa ma nawa za a ba kowa, sai calculation ma kaga kowa wani ba zai ɗara wani ba. An rubuce ku ko a rubuce kuɗin, ka gane, kowa a rubuce a bashi. Na ga waɗannan mutanen Iran, mutanen Iran yake nufi, haka suke yi, su ne al'ajim. Duk wanda bai yi larabci ba shine al'ajim. Kala ya ce fadawwana diwana, sai ya ce to ayi kaji shine mahallin karatun nan zaka ja walayi. Sai na Umar ya ce to aje ayi diwani, aje a rubuta fayil, a rubuce sabon annabi, muhajirai a rubuce su, ansarai a rubuce su, ba su ne ba dama kala biyu ne a wannan lokacin, a rubuce su. Wa farada lil muhajirin al awwalina fi kamsata alafin, khamsata alafin, ya ce su, an gane da kyau ko, muhajirai a duk wata, kaji fa, muhajirai sun fi Ansarawa daraja, ya ce za a ringa ba su 5,000 5,000, khamsata alafin, 5,000 5,000 za a ringa ba su duk wata. Walil ansari fi 4,000, 4,000, ya ce su kuma mutanen Madina ringa ba su 4,000, 4,000, 4,000 za a ringa ba su, haka aka zana. Wal azwajin nabi fi 12,000.
Su kuma matayen Annabi za a rinka ba su, an gane, 12,000, saboda sun fi kowa daraja. Malam, ka ji adalci, ba fa aiki kake ba, wajibi ne a baka wannan kuɗin, ba wai salary ba ne, sai ake kiransa allowance kawai. An gane, duk sanda aka je aka samu irin wannan harajin ko aka samu ganima a wannan kuɗin, duk wata duk muhajiri za a baki 5,000, duk mutumin Madina za a bashi 4,000, saboda kiman muhajirai ta linka su, ai ba yan gari ba ne, ta linka ta ainihin Ansaru. Matayen Annabi kowace mace za a ba ta 12,000. Mun za a rinka ba mu 5,000 5,000 din mana duk wata, duk wata a rinka ba mu 5,000 5,000. Duk wannan kuɗi ne masu ciwo, masu kyau. Ma yadda jiya muka yi bayani, nan da shekara 10, kai nan da shekara 6 da ya shige, kuɗin mu suna da albarka. Amma yanzu fa, nan da shekara 6 ko na fiye haka muka yi magana, nan da shekara 6 da ya shige, tun da shekara 6 da ta shige nan, an gane, buhun shinkafa 7,000 za ka saye shi, yanzu 27,000 za ka saya. Kako ai ana gaya ma ne albarkar kuɗin. In ka ji an ce 5,000, 500, 500, da shi na fara aiki shekara 30 yau, 500 ake bani, ina fata an gane. Amma ka ga da su nake mutsakawa, nake fantamawa, in taimaki babata a wannan 500 ɗin, in je in siyo littattafai, kullum kuma tsire nake ci. Allah da gaske nake ma, shekara 30, shekara 30 mala, wani shekaru ma, shekara 30. Allah, kullum da daddare sai na sai wannan ya suna kilishi, an gane, na sai nama na zuba a jakata, ina dan bata ina aiki. Da ranar rana ta daga shi nake ci in sha ruwa, an gane, in na zo in ta gabza wa'azi, in ta wa'azi. Yaran nan, na rantse da Allah, har yanzu ka ga wata ɗaliba ta shekara 30 da na koyar ta dan batta, cewa za ta yi malamin nan waliyi ne. Ka san dalili? Ta taba zuwa ta gaya mun, sun gaba sun sha gaya mun, suka ce ba su taba ganin na ci abinci ba, saboda idan ci a kawo ruwa. To na ci nama malam, na ci nama, kuma ba za su san da ci naman ba, saboda sannan an tafi prep da an sallame sai yara sun tafi su kwanta su dan huta ɗin nan da ake cewa prep, an gane, makaranta ce ta kwana, dan bata ta mata. Duk wacce na koyar da ita shekara 30 ka tambaye ta, za ce kai wannan malamin waliyi ne, saboda sai dai ci a kawo ruwa in tashe ruwa ga ba su ganin na ci abinci, sai ƙarfe 9, 10 nake barin makarantar. An gane, in ja su sallah, in an gama sallah in zo in ta wa'azi, saboda na ga yara an lalace, dole ne in ta wa'azi in ga yara shari'a, yara sun lalace malam. An gane, in ta nasiha, in ta wa'azi, su shari'a su gyaru. Da 500, 500, 500, ya ka gane barkata yanzu. Dutsen guga naira 20 ake sai da shi a lokacin, irin wanda yanzu 5,000 za ka saye shi. An gane, aka yi aka yin sai na ce ba zan siya ba, wanki nake bayarwa a goge mun kayana. Albarka ce a wannan rayuwar. Malam, mu koma zuwa ga Allah. Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Mu ma kuma Allah ka kaddara mana koma zuwa ga Allah, sai albarka ta sauka jama'a. A koma zuwa ga Allah, a yarda da Allah, sai albarka ta sauka. Ana ganewa? Amma ra'isan wa mar'usan, da shugabannin da wanda ake shugabanta, duk an lalace. An gane ko? Eh, duk mun lalace malam, duk mun zama malam ainihin wato mun yi nisa da Allah, sai sa Allah zai ce ƙyale su. Allah ka tsare, Allah mun tuba, Allah mun tuba, ka gafarta mana. Wannan kaji asalin diwani sai na Umar ne ya fara shi a musulunci, shikenan duk al'ummar musulmai kuma ake ta yi har yanzu. A ware wani littafi a rubuce sunaye, a rinka ba ku allowances, a rinka ba ku salary allowance. Malam, ba ga yaƙin komai ba, duk garin ba wanda ba ba. Haka ya kamata wallahi, da arzikin da za ba mu wa yanzu. Kaji na rantse ma Allah, tunda muna jin kuɗin, in ka ji kuɗin sai ka irga adadin da ake tunanin population ɗin mutanen Najeriya, ya ga da kuɗin. Domin ma za a rinka ba mu 10,000 10,000, 20,000 20,000, duka ya dai mu rinka jin alatin a wata kawai 10,000, 20,000, wallahi da kuɗin ma mutum ɗaya ya tattare su ya kwashe, mutum ɗaya rak, mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku sun tattare sun kwashe shi kenan, su je su da Allah. Ina fata an gane, za mu rayu kuma ba za mu mutu ba, yaran da Allah ya za mu mutu, kuma duk arzikin mu za mu ci mu more in Allah ya yarda. An gane? Eh, mutafarriqatun fi fadl umara. Malam ya ce ga wasu falala, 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 an gane, a wajen falalar sai na Umar, amma mutafarriqatin ne, bai musu babi ba, bai ware kowace ɗaya mata babi ba. An gane, daban-daban. Kalmar mutafarriqatun duk falala ce ta sai na Umar, amma daban-daban ne. An gane, ma'ana ba su kai a ce kowace ɗaya mata babi ba.
Isa sai tattare su a waje guda. Dan Allah ana ganewa, kowace za mata babi ba maki hadisi ɗaiɗai ne ko ɗaiɗai ne, wani ma bai kai hadisi ɗayan ba, sai sa sai ya ga bari ya tattare su a waje guda, an gane, ya dunkule su, su ma ya faɗe su. Falala ce ta sayyidina Umaru. Qala al-imam al-Bukhari: حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا الليث حدثنا عقيل عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وأبي سلمة بن عبد الرحمن قال سمينا أبا هريرة، من جاء أبا هريرة يقول هنا قال رسول الله، annabi ne ba mu labarin nan, ya ce bainama ra'in fi ganamihi, wata rana wani mai kiyo yana kiyo fi ganamihi a cikin dabbobinsa, ada zibu, sai ainihin karandawa, zibu karandawa ake nufi, mu ne muke faskara shi da kura. Kura daban, ita kura ana ce mata addaba'u ko asaba'u, asubu'u ko addaba'u, amma ka'ida addaba'u ake ce da mata. Kura dai da ka sani ta garin nan, an gane, da muke ganin ta mai shafaffen duwawun nan, mai roɗi-roɗi a jiki, ko ba ta bace ba ko? To da larabci akan ce mata addaba'u, da Hausa mukan ce mata kura, amma azzibu shine karen nan na dawa, karen dawa mu haka za mu ce maka kawai, domin suna kama da karnukan mu, illa shi yafi za a gan shi su sirara ne ko ƙanana ƙanana, wasu masu bala'in masifa, an gane, marasa albarka. In kana kallon wild lion, ina fata an gane, duk dabbar da suka sa a gaba ko zaki suka sa a gaba sai ya sha da kyar yake sha. Billahi ne, ko zaki suka sa a gaba haka suna suna ƙoƙarin su yagi duwawunsa, su duk abin da za su ci da ransa suke ci. Yasa na ce ma marasa albarka, an gane, dan kare ba yi da albarka, an gane. Daga cikin rashin albarkarsa baya yanka dabba in zai ci, da ranta yake yaga, tana ihu, wannan yana yaga, wannan yana yaga, haka har ta mutu suna cinta. Ka kalli wani da ake yi, amma zaki sai ya yanka, sai yasa Allah ya ɗaukaka shi a dawa. Ina fata an gane, shi sai ya riƙe nan, nan za ga ya riƙa sai ta daina motsi, duk za su kewaye, ba wanda zai yagi naman ya ci. Ka kalla, ba zakin da zaka ga ya yagi naman duk yunwar da yake ji. Kuma daga cikin falalarsa baya ainihin farautar naman jeji sai in yana jin yunwa. In ba jin yunwa zai shige ta gabansa ba abin da ya damar, amma banda wannan karnukan suna jin yunwa ba sa jin yunwa, duk inda suka gan shi yayyayyam Allah ya sun cinye ka, an gane, sai sun azabtar da kai, kuma da rai suke ci. Ni na daga cikin rashin albarkar kare, don Allah ana ganewa. To shi ake ce ma zi'ibu, shi wannan na dawan namu na gari a ce ma kalbu, don Allah kuna ganewa. To shine ya kai hari cikin waɗannan dabbobin na wannan makiyayin, fa akhadha minha shatan, ya kama wani rago ya danka ya gudu. Fada labaha, shi wannan makiyayin ya bi shi a guje, hatta stanqadha, sai da ya kwato kayansa, sai da ya kwato wannan ainihin wato tinkiyar ko ragon. Faltafata ilaihi dhi'bu, sai wannan dhi'bu din karan nan na dawa ya juya. Fa qala lahu, ya ce da shi, mallaha yawmas sab'i. Yayi magana, makiyayin nan ya ji magana rangadado irin ta mutane da furici da komai, ya ce to da ka ƙwace ta yanzu wa zai kula da ita ranar subu'u, yawmas saba'i, ga nan yawmas sabu'i, wa zai kula da ita yawmas sabu'i? Laisa laha ra'in, ranar da ba ta da wani mai kiyo gairi in ba ni ba. Shine ƙarshen kiyama kenan. Yawmas sabu'i shine ƙarshen kiyama, an gane, ƙarshen kiyama bayan Annabi Isa, an gane, ya zo. Yayin da Annabi Isa ya zo, to duk duniya albarkata za ta dawo. Kura za ta ga dabbobi amma ba ta yanka ba, ta kama ta ba. Karnukan nan za su ga dabbobi, ka gansu dai masu tsabage, an gane, amma ba su kama dabbobin ba. Su za su ringa kiwon su ma. A bawa kura kiwo da ake cewa kura ko ka taba ji, to za ta kiwo a wannan ranar. Laisa laha ra'in gairi, ba kiwo kiwo, tana kulawa da su, su je su sha ruwa su dawo, kuma ba ta kama su ba, ba za su gudu ba, saboda an samu aminci, albarka. Shekara 7 Annabi Isa zai ana cikin wannan albarkar. Tinkiya ɗaya idan aka yanka duk unguwan nan sai ta ishe mu, albarka ta dawo. Kwano ɗaya na shinkafa idan aka dafa duk unguwan nan mun ci mun ƙoshi, albarka ta dawo. Na ga muku albarkaci ake janye ta, albarkacin sabo da muke yi shine ake ta tafiyar da wannan albarkar jama'a. Amma da alkama ai za ta yi girman kanka. Alkama da ka sani ta farkon zamanin sa Annabi Adamu, farko Da Allah ya halice ta albarka, rashin albarka ce ta rinka tsokewa kana ji. Yanzu alkama mai girman kan wannan ban Allah ya tashe shi gare yi ƙwaya ɗaya za ta ishe shi gare a gidansa ko in aka sa bi ta yawa ko? Amma yanzu ba sai an tattaro ƙananan ƙananan nan masu girman kan nasa ɗin da yawa, curi guda ko in ce kwano guda ko rabin kwano. Amma mai girman kansa ai ƙwaya ɗaya ce ta isa, ba sai an haɗa kwano guda ba. Albarka ce take tafiya take tafiya. Faƙalar nasu, an gane? Sai mutane da sanda annabi yake ba da labarin nan, sai mutane suka ce subhanallah. Ai ana faɗin subhanallah idan ban mamaki ko? Idan abu ya baka mamaki sai ka ce subhanallah ko? Mutanen da suke wajen da annabi yake ba da labarin nan, kura ta magana ta ga mai kiyo, kai da ka ɓace ta yanzu kuma yaya za ka yi, wa zai kula da ita yau masaba'i? Sai mutane suka ce kai subhanallah. Faqala an-nabiyyu, da annabi ya ga mamakin da suka yi, sai annabi ya ce fa inni uminu bihi, na yi imani da wannan abu da wannan ainihin karan dawa ya faɗa zai faru, ni na yi imani da hakan zai faru abu. Wa Abubakarin, sai na Abubakar ya yi imani da hakan. Wa Umaru, sai na Umaru ma ya yi imani da hakan. Wa ma samma Abubakarin wa Umar, kai sai na Abubakar da Umar sun caba. A sanda annabi yake wannan magana sai na Abubakar baya gurin, shine wa ma samma, sai na Umar baya gurin. Wannan me yake nuna? Daraja ta Abubakar da Umar mala. Annabi ya amince musu ko ya san yadda suka yi imani za su yi dan aminansa ne. Ko kai yanzu za ka iya shaidar wani aminin naka baya nan, ka ce na san wani zai yi, a sa shi a rubuta shi malam zai bayar. Ana cewa kuɗi ake so a bayar 10,000 goma, ku rubuta wani zai bayar, ba a yi, ba yarda ba ce, ba aminci ba ce. Me yake nuna mana? Kai bayan Allah nan sun caba, annabi ya yarda da su, ya amince musu, shine falalar. Ai ka jan ambaci Abubakar wa Umar, dama su ne waziran annabi. Allah ka kara musu ɗaukaka da daraja. قال الإمام البخاري حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس أن رجلا ونمتن سأل النبي يتنبي النبي عن الساعة فقال ga abin da ya ce mata sa'a ya annabin Allah wani lokaci ne dan mata ana amfani da ita lizzamani lizzaman, suna daga cikin adawatul istifham, sinadarai da ake tambaya da su. An gane mata ana amfani da ita dan zamani ne, wani zamani ne, wani lokaci ne alkiyama za ta tashi. Kala sai annabi ya ce wa ma za a adada talaha, me ka tanada mata to da kake tambayar lokacin ta, me ka tanada dan wannan ranar? Kala la shay'a, babu wani abu da tanada illa anni uhibbu Allah, na tanadi soyayyar Allah. Kai ya babba ne kuwa. Kaji ya ce la shay'a, wai babu komai, yana nufin na wani aiki. Bai san soyayyar Allah aiki bace, baka san soyayyar annabi ibada bace, daga cikin fiyayyen ibada dan ibadu ne na zuci, bai san haka ba shi. Ban tanadi komai ba ne illa anni uhibbu Allah, ina son Allah wa rasula, ina son annabin Allah. Kai babban aiki ne. Jama'a kuna gane karatun? Dan yana daga cikin a'malu maza, a'malul qulubi. Kuna ganewa? Yana daga cikin ayyuka na zuciya manya manyan da su ake fara gabatarwa, soyayyar Allah, soyayyar annabin Allah. Faqala sai annabi ya ce to anta ma aman ahbabta, kwantar da hankalinka, kana tare da wanda kake so. Kana son Allah, kana son annabin Allah, kana tare da wanda kake so. Qala Anas, Anas ya ce fa ma farihina bi shay'in, ba mu taɓa farin ciki da wani abu ba, farhana irin farin cikin da muka yi bi kaulin nabi, da faɗin annabi da ya ce anta ma'a man ahbabta, kana tare da wanda kake so. Saboda me? Duk sabon annabi suna son Allah, suna son annabin Allah. Amma abin da yake ta damun su, idan annabi ya rasu ba su kara ganin sa ba. Gashi sun damu da shi, shauƙi na ƙarshe, soyayya ta gaskiya mala. Amma idan annabi ya tafi to aljanna sa daban, ta su daban. Amma da ya ce anta ma'a man ahbabta, wayyo ya kaga farin ciki. Ashe duk sabon annabi suna tare da annabi, duk gunda yake son annabi na tare da annabi. Aljanna ku ɗaya, aljanna ku ɗaya za a sa ku mala. Ga gidanka ga gidan annabi, za ka ringa ganin annabi a kullum. Jannatul firdaus ce, dan shi annabi a firdaus za a sa shi. Ita ce aljanna ta bakwai, ta fi kowace ɗaukaka da daraja, ta fi kowace ɗaukaka da daraja. Daga cikin darajar ta ji annabi rufin al'arshi ne a kanta. Ko kallon nan da na ɗaga kai na kalla ko to al'arshi aka ɗora mata, ta fi kusa da Allah kenan, tunda Allah yana saman al'arshi. Haka annabi ya faɗa cikin hadisin Buhari, ya ce sai sa za ku roƙi aljanna ma ku roƙi firdausul a'la. Haka annabi ya ce fa idza sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdaus al'ala. Ku ringa Allahumma inna nas'aluka al-firdaus al-a'la. Haka annabi ya ce ko roƙa, saboda ta ku kusa da Allah, al'arshi ne yake, to a nan annabi yake, masoya annabi a nan suke. Ma man ahbabta, kana tare da wanda kake so, kana tare da wanda kake so. Qala Anasun, a take a nan sai Anas ya ce ga falalar, fa ana uhibbun nabiyya, to ni ina son annabi, wa Aba Bakrin, ina son sayyidina Abubakar, wa Umara, shine falalar. Kaga sabon annabi sun san bayan wani mutum mai daraja a duniya daga sayyidina Rasulullahi sai Abubakar da Umar, kuma sun san duk inda sayyidina Rasulullahi yake Abubakar da Umar suna nan. Kaji Anas ya ce Allah ka sani ka shaida ina son annabi, ina son Ababakarin, ina son Umara, wa arju, ina fatan an akuna ma'ahum, in kasance tare da su, bi hubbi iyahum, saboda san da nake musu, wa illam a'mal bi misli a'malihim, ko da ban yi aiki irin aikin su ba. Ka isa ba kai saka aiki irin nasu ba. Jama'a ku ji dan Allah. Kaga alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah. Dan mu ma ya Allah ka shaida muna son annabinka, muna son sayyidina Abubakar, muna son sayyidina Umar, muna son sayyidina Usmanu, muna son sayyidina Aliyu, muna son duk sabon annabi. Ba rage a ciki, babu wani wanda ba ma ƙauna, duk gaba ɗaya muna son su. Allah muna so ka tashe mu tare da su, shikenan. Ashe kaga duk wanda baya son sayyidina Abubakar da Umar ba zai tashi da shi ba, wallahi wallahi ba zai tashi da shi ba, wuta zaka tafi. Dan sayyidina Abubakar da Umar yana aljanna, suna aljanna tare da annabi. Kada ka kiyaye wannan ma wata nukuda ce muhimmiya. Anas dan Maliku ko hadimin annabi ya ce Allah ka shaida ina son annabi, ina son Abubakar da Umar. Ya san darajarsu da kimarsu. Shine fiqhun, shine mahallin karatun, shine falalar. Kana son annabi to ka so Abubakar da Umar. Ba ka son Abubakar da Umar ba ka son annabi, wallahi ƙarya kake. Kaga waɗanda suka ƙirƙiro gaba da sayyidina Abubakar da Umar, wayyazu billahi, mummunan addini ne daga cikin dukkan addinai ma na kafirci. Allah da gaske nake gaya ma. Dan kamar yadda wani malami ya faɗa ya ce Yahudu da Nasara ba su taɓa cewa suna gaba da ɗaliban sayyidina Allah a ɗaliban Annabi Isa ba, ba su taɓa cewa suna gaba da ɗaliban Annabi Musa ba. Babu wani Yahudi da haka. Suna ƙaunar manzanninsu, suna ƙaunar ɗaliban, amma su waɗannan mutane sun ce yanzu ba sa ƙaunar annabi, suke ƙauna kawai, ba sa ƙaunar sabansa. Zai yi kuwa? Allah ya tsare. Ya ce kullum Yahudu da Nasara yaban ɗaliban Annabi Isa suke, ba su taɓa faɗa wata mummunar ɗabi'a a kansu ba, amma waɗannan mutanen kullum mummunar ɗabi'a suke faɗe ga ɗaliban sayyidina Rasulullah. Da Allah kana jin kuwa haka zai yi? Kana jin hakan zai yi ga annabin Allah kuwa? Yadda Allah ya zaɓi annabi ya aiko shi zaɓaɓɓensa, amma kuma ya aiko shi ya isar da saƙo, ya isar da addinin Allah, amma kuma ya bashi ɗalibai duk duniya ba wanda ya fi so, ya rashin mutunci a wajen yan shi'a. Duka ma sun ce kafirai ne. Wai yazu billahi, kaga annabi bai dace ba kenan. Wai yazu billahi. Da Allah kuna ganewa? Kuna ganewa wai a hankalce ko? Kana jin zai yiwu? Duk annabin da Allah ya aiko yana zaɓa masa fiyayyin bayi, fiyayyin ɗalibai da zai bashi, wanda idan ya tafi sai ya addinin sa. Shine ka'ida Allah, shine ka'ida Allah. Haka kuma yayi wa fiyayyen masoyinsa Annabi Muhammadu, ya zaɓa masa mutanen da duk duniya ba wanda ya fi su in ba annabawa ba. Ba a taɓa ganin wani annabi da ya zo ba bayan ya tafi, an gane, ya yaye ɗalibai, ya yaye mutanen arziki, mutanen kirki irin annabi. Wallahi ba taɓa samu ba. Dan Allah ne ya yabe su, kuntum khayra ummatin. Ya zaka da wannan ayar? Kana zagin sabon annabi ka kafirta wallahi. Wallahi alazim haka malamai suka ce ka kafirta, saboda ka ce kuntum khayra ummatin. Kuntum da Allah da Zakzaky ake da ku, da mu ake, mu ne kuntum din? Malam Magaji, mu ne kuntum? Kuntum da suwa ake? Sabon annabi ya ce khaira ummatin. Dan Allah kai ka ce ni kai, sai dai bitta ba iya, sai dai mu shiga in mun bi su. In ka ba Allah ka ba annabi sai ka shiga cikin su, amma dai bitta ba iya ne. Amma kai tsaye ba kai aka yi magana ba, ba da mu ake da lafazin maganar da aka yi ba, da suwa aka yi? Sabon annabi. Kuntum khaira ummatin, sai Allah ya ce ukhrijat lin-nasi, sai da ya takharijin ta ma. Kai ka san ma'anar takhariji kuwa? Sai da aka tace, aka tace, aka tace a cikin al'ummatai ma, Sai da aka zaɓe su zaɓaɓɓu ne, haka Allah ya faɗa Ƙur'ani. Sai ka ce ba zaɓaɓɓu ba ne, sai ka ce mutanen banza ne, wa iyazu billah. Ka ƙaryata Alƙur'ani ko ba ƙaryata Alƙur'ani ba? Ku ringa gane karatun da kyau. Sai yasa na ce ma duk wanda ya zagi sabon annabi ya kafirta, haka suka ce. Saboda zagi yana nuna me? Yana nuna mutanen banza ne, dan ba a zagin mutum sai in mutumin banza ne shi ake zaga. Dan Allah ana ganewa, an gane aibata su kai, ka faɗo wani mummunan ɗabi'a gare su, zagin da kai musu ba mutanen arziki ba ne, ka ƙaryata Alƙur'ani. Gurare da dama a cikin Alƙur'ani da Allah ya yabe su, ya ce babu kamar su, kuntum khaira ummatin ta ishe ka. Za ka shirya ka shirya, ba za ka shirya ba kuma to Allah shine mai shiryantarwa, Allah ya ganar da mu. Falala ta ƙarshe, hadisi na ƙarshe gashi.
قال الإمام البخاري حدثنا يحيى بن بشر حدثنا روح حدثنا عوف عن معاوية بن قرة قال حدثني
Mu ƙarasa ko? Abu Burdata, Abu Burdata ne bin Abi Musa al-Ash'ari, dan Abi Musa al-Ash'ari shi ya ban labarin nan. Ƙala ga abin da ya ce, ƙala li Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar ne ya ce da ni, ni Abu Burdata.
هل تدري ما قال أبي لأبيك؟ In ji sayyidina Abdullahi dan Umar,
Ka san abin da babana ya faɗa wa babanka? Wato Musa al-Ash'ari kenan, shine baban wa? Baban Abu Burdata ko? Suke tattaunawa, ƴaƴa ne suke tattaunawa. Abdullahi dan Umar ya ce, ka san abin da babana ya gaya babanka kuwa?
Kala ya ce, kultu sai na ce, la, ban sani ba. Kala sai ya ce, to fa inna abi, babana,
Wato Sayyidina Umar kenan ko?
Kala li abika, ya faɗa wa babanka, ya ce, ya aba Musa,
Ya aba Musa, hal yasurruka islamuna ma rasulillah? Shin musuluntar da muka yi tare da annabi yana faranta ma rai kuwa? Wa hijratuna ma'ahu, shin hijirar da muka yi tare da annabi tana faranta ma rai kuwa? Wa jihaduna ma'ahu, yaƙi da muka yi
shin yaƙi tare da annabi yana faranta ma rai? Wa amaluna kulluhu,
kai da aikin da muka yi da ibadun da muka yi tare da annabi,
ma'ahu, tare da annabi, yana faranta ma rai kuwa? Barada lana,
sun shige. Duk aiki na wanda muka yi, barada, sun shige.
kalmar barada lana
Duk aiki na wanda muka yi sun shige tare da annabi.
Wa anna kulla amalin, ya ce kaga duk wani aiki da ka sani, amilnahu ba'dahu, da muka yi aiki bayan annabi, waɗancan aiki da muka yi tare da annabi su muke sa ran sun shige an karɓa,
amma duk wani aiki da muka yi tare da shi
ta bayan annabi,
na jauna minhu kawai. Fatan mu in mun je wa Allah mu tsira da kan wannan aikin, a ce me kafafa ra'asan bi ra'asin, a ce mana babu malada, amma dai mun kuɓuta. An gane, a ce ga aikin mun kuɓuta ra'asan bi ra'asin, an irga an gaba mai laifi ba, ko da ba karɓa ba kenan. A ce salin alin mun kuɓuta. Dan Allah kuna ganewa. Ni dai kana sa ran haka? Yake ga baban wa? Yake ga baban Abu Burdata.
Faqala abi, ya ce sai babana ya ce, la wallah,
ni na rantse da Allah, a'a, kada jahadana ba da rasulullah, ni gaskiya, ni gaskiya, in ji fa Abu Musa al-Ash'ari, mun yi yaki bayan annabi, wa sallaina, mun yi sallah, wa sumna, mun yi azumi, wa amilna khairan kaseeran, an mun yi aiki na alkhairi mai yawa bayan annabi, wa aslama ala aidina basharun kafirun. Kai ga wani aikin ma, akwai mutane da yawa da suka musulunta a hannayenmu, mu muka je muka yi da musulunci.
Wa inna lanarju zalika,
wallahi ni dai ina ƙauna alkhairin wannan a wajen Allah. Faqala abi, sai babana ya ce, lakin ni ana, ni dai, ni dai, wallazi nafsu Umar biyadihi, na rantse da wanda ruhin lumfashin Sayyidina Umar yake hannunsa, lawadittu anna zalika barada lana, ya ce ina fatan a ce wannan aikin ma, ina fata an gane, an ce kawai shige ba tare da an kallar ba, shine barada lana,
an ce shige ba tare da an kallar ba. Wa anna kulla shay'in, ni dai burin da nake, duk wani abu, duk wani abu amilnahu, da muka aikata shi ba'du, bayan annabi,
na jauna minhu, ina sa ran wannan a ce mu tsira kafafan ra'asin bi ra'asin, a ce kafafan ya isa, a kalle ka ce ya isa, ba kada a tona, a ƙyale shi ra'asan bi ra'asin kawai, a kallar kawai a daga fuska, a daga kai, a ce shige.
Da Allah kuna ganewa? Shi sai na Umar abin da ya ce kenan. Shi ko Abu Musa Lafiyar ya ce ina sa rai a karɓa. Ya ce ni wallahi ina sa ran duk aikin da muka in dai bayan annabi ne, in dai bayan annabi ba ne, kawai a kawo da fuska. Dan Allah ku ji fa, tsantseni ne da tsoron Allah da tawalu'u da rashin ganin kai ba kai ba, wanda shine abin da ya kamata al'umma musulmi mu rinka kula. Ba a san kana ibada ka rinka jin wai kai kana yi, to zaka daina. Ka rinka jin kai ba kai ba, ka rinka jin kai dai kawai kana sa rai dai Allah ya karɓa, amma yanke a kai ba dole ma karɓi ba dimma ba. Haka ba sufaye suke, ko ba haka ba ne? Wanda kuma ba ɗabi'a ce sufayen da ba. Sufayen da managarta ne, billahi lazi baya yadda kai san ma kana aikin. Da garan da ya san kana, ya san ma kana aikin, ranar daga hannu yake roƙi Allah, Allah kashe ni. Domin wala uridu hayatan ba'da ma zahara, haka ya ce fa. Yana ibada ba wanda ya san yana ibada, ranar aka bi diddigin sa aka gano ashe kullum kwana yake yana sallah, wuni yake yana azumi, ba wanda ya gane. Daga ran da aka gane cewa yi wala uridu hayatan ba'da ma zahara, Allah bana buƙatar rayuwa, bana buƙatar ƙara rayuwa bayan ayyuka na sun bayyana, ranar ya mutu. Ka zo kana bangama ana ta gayyen jama'a ma za ku yi ibada, wani za a ibada ma ya gayyaci jama'a, akwai zikirin shekara, akwai menene, akwai menene, duk sufaye ba sa yi. Billahi allazi yan sufayen da suka dawo sun ce abin da kuke bid'a ne, na rantsa da girman Allah sai sun ce haqqun alal munkar an yunkara iz kullu ma yazharu minkum, sai sun ce munkaran. Duk kun lalata mana sufanci, duk abin da yake bayyana gare ku munkari ne, ba mu yadda da shi ba, ba haka sufanci yake ba, wallahi sai sun faɗa. Kaji na rantse ma, kun lalata sufanci malam. Buya suke yin suna ibada, ba sa gangami, ba sa gayya, wallahi haka sufayen da suke. Kuma ku sai kun gangami, idan an samu alheri ku ɓoye, ku yi bayarwa, ku rinka gayya za yi ibada, amma wajen cin abinci ne ku ɓoye, ku yin alheri. Su na da masu alheri ne, masu kyauta ne, su buye kuma su ibada. Ka karanta mabahis al-asaliya, an gane, ka karanta, an gane, al-hikamu na Ibn Ata'illah, ka karanta sharhin sa. To ga mahallin karatun, fa qultu, sai na ce, ga mahallin karatun har yanzu sai yanzu za a zo. Shi Abu Barda ta kenan ya ce sai na ce inna abaka, kaga babanka sai na Umar kenan, wallahi khairun min abi, wallahi ya fi babana alkhairi. Nan fa shine kaɗai mahallin karatun. Yanzu Abu Baradata ya amince ya yadda a wannan labari da Abdullahi dan Umar ya bashi, ya ce wallahi babanka ya fi babana alkhairi. Kaji kuma sai na Umar fa abin da yake tawa tawalu da kaskantar da kai. Kai ka san dai a ibadu bayan annabi sai na Abubakar, ai sai Umar a wajen bin Allah, ko a nauyin ibada bayan annabi ai sai Abubakar da Umar. Amma kaji cewa yake shi wallahi burinsa in ya je wa Allah da duk ibadar da ya bayan annabi, na annabi da yana sa rai wanda suka yi tare da annabi, ya ce muna sa ran an karɓa, amma yanzu dai tunda annabi baya nan, kaji fa, tunda annabi baya nan, kawai burina in na ji a ce shige kawai, kada a tona, ina ganin an tona wata sai an gama da kyau. La ilaha illallah, tawalu ne. Billahi lazi Allah aikin da ya jawur ne mai kyau, ayyuka ne kyawawa, babu mummuna ko ɗaya a ciki, an gane, kuma muna sa ran Allah ya karɓa masa. Amma kaji shi ce yake ina ni dai kawai aje kawai a ce da a shige da shi ya fi ce wallahi babanka ya fi babana alkhairi. Qala al-imam Ahmad,
Ga na ƙarshe Imam Ahmad ya faɗa a cikin Fada'il Sahaba, haddasana Muhammad bin Ja'farin, haddasana Shu'ba, an Qais bin Muslimin, an Tariq bin Shihab, qala Abdullahi dan Mas'ud ake nufi.
Qala Abdullah, Qala Abdullah,
Abdullahi dan Mas'ud ya ce idza zukira salihuna, idan ana ba da labarin mutane na gari, idan ana ba da labarin mutane na gari,
fa hayya halla, fa hayya hala, ko ka ce fa hayya halla, fa hayya hala bi Umar bin al-Khattabi.
Ka fara inda za mu bayan Allah na gari tarihin su,
ku fara da Sayyidina Umar.
Yau mun zauna zikiru as-salihuna, kawai tarihin bayan Allah na gari zami, ku fara da Sayyidina Umar. Abdullahi dan Mas'ud ne yake yabansa. Abdullahi dan Mas'udu ya ce mutukar za a ambaci bayan Allah na gari ai tarihin su, to ku fara. Ina umarta ku ku yi garaje wajen farawa bi Umara, ku Fara da Umar dan Khattab. Wannan ba falala bace ta Sayyidina Umar? Sabon annabi sun yadda mutum ne na gari. Ina fata an gane. Akwai wani littafi ana ce man Raudur Rayahin fi zikiri, an gane, fi zikir salihin. Wani bawan Allah ne ya yi shi. Shi kansa da ina koyar da shi malam sanda muke bayan mun yi maulidin annabi, sai kuma mu zo mu ware ta rana kawai ba tarihin bayan Allah za a ringa yi. Shine zikirin ainihin Raudur Rayahin fi zikiri, an gane, as-salihin nake ji. Shi ma dan katon littafi ne, ina jin zai girman wannan ko bai kai wannan ba. Shi ma tarihin bayan Allah na gari kawai yake kawa. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka yarda, ka sani Allah muna tawassali, ka sani Allah, an gane, mun yi imani, mun yi biyayya, muna ƙaunar Annabi Muhammadu, sannan muna ƙaunar Sayyidina Abubakar da Umar. Ya Allah ka amfanar da mu da soyayyarsu da ƙaunarsu, ka kuma tashe mu tare da su. Allah ka tashe mu tare da su. Allah ka tashe mu tare da su. Allah ka sa mu inda ka sa su, ko da ba mu aiki irin nasu ba, kamar yadda Anas ya faɗa, ba mu isa ba dama, ba mu isa mu aiki irin nasu ba, an gane. Amma Allah ka kaddara mana soyayyar da muke tasu, Allah ka sa mu shiga inda suka shiga. Allah ka shigar da mu aljanna. Allah ka gafarta mana. Ina gana nan za mu iya tsayawa, sai idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Wasu ba su san mun dawo ba ne, sai yasa kaga akasari duk ba su zo ba. To dai a wannan satin da muka dawo, in Allah ya kaddara mana da rai da lafiya kuma za mu ci gaba da yi. Allah ka ba mu rai da lafiya. Allah ka gafarta mana. Akwai babban malaminmu ainihin wato Dr. Ahmad da ya rasu yau, Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa kurakuransa, Allah ka yafe masa ayyukan da ya aiwatar na alkhairi, Allah ka karɓa, Allah ka yafe masa. Idan tamu ta zo, Allah ka ba mu ikon cika da imani. Allah ka yarda da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka ije mana bala'i da masifu, Allah ka kare mu daga dukkan masifu da bala'i. Allah ka ba mu ikon cika da imani. Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka yi mana albarka, ka wa iyayenmu albarka, ka wa matayenmu albarka. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waj'alna shakirina li ni'amika musnina biha alayka qabilina laha wa atmimha alaina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.